Wani babban tonon asiri ya faru a ƙasar Amurka. Wata wayar tarho da aka yi tsakanin ɗan aiken shugaba Trump na musamman Steve Witkoff da babban mai bada shawara ga fadar shugaban ƙasar Rasha Kremlin Yuri Ushakov ta fito fili bisa kuskure, inda aka je Witkoff na kitsawa Yuri abin da ya kamata su ce ko kuma su yi game da yarjejeniyarsu da Ukraine. A taƙaice, wayar tarhon ta nuna yadda Amurka ke ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin bisa muradun Rasha. Hakan kuma ya tayar da jijiyoyin wuya matuƙa a faɗin yankin Turai. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ƙasar Taiwan ta shirya mamayar ƙasar Sin, a yanzu haka tana shirin saka odar makamai na kimanin dala biliyan 40 da ƙasar Amurka. Kazalika za ku ji cewa a dare ɗaya wani shahararren ɗan siyasa a ƙasar Namibia ya yi suna a duniya ba wai saboda kasancewarsa ɗan siyasa ba, face sunansa Adolf Hitler. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Washington ta tashi da wata sabuwar rigima a jiya. An samu bulluwar fassarar tattaunawar waya da aka yi tsakanin babban jakadan Trump akan harkokin duniya Steve Witkoff da babban mashawarcin fada shugaban ƙasar Rasha Kremlin Yuri Ushakov. A idanun mutane da dama wannan ba wani abin damuwa bane, Amurka da Rasha na tattauna a waya a bayan fage. Amma abin da aka tattauna a cikin wayar shi ke tada ƙura a fagen siyasa Amurka. A rubuce a takarda, Witkoff ya kasance ɗan aiken Trump na musamman zuwa yankin Larabawa. A aikace kuma ya kasance jakadan zaman lafiya. Yana yawo daga rikici bayan rikici domin tsara yarjejeniyar zaman lafiya. Cakwakiyar da ta samo asali ne tun daga watan Oktoba da ya gabata bayan nasarar yarjejeniyar da aka cimma a Gaza, wanda Trump ya samu yabo matuƙa. Ga kuma yadda kiran wayan ya kasance. A ranar 14 ga wannan wata na Oktoba an yi kiran waya tsakanin Washington da Moscow. A gefe guda Witkoff, a ɗan gefen kuma akwai Ushakov, wanda ya kwashe sama da shekaru a kusa da shugaba Putin. Kiran waya ya fara da batun neman zaman lafiya a Ukraine, amma daga nan Witkoff ya koma kamar mai bada horo ko kuma mu ce mai bada shawara. Witkoff ya kitsawa shi Ushakov yadda Rasha za ta tsara maganganu domin kawo shi teburin Donald Trump. Kusa ruwan nan.
Abokina, kana ganin ya dace shugabanninmu su yi waya?
Eh, ya dace. Ku faɗi lokacin da kuke so, domin shi a shirye yake.
Bayan wannan kuma sai Witkoff ya koma mai ba da shawarwari ga Rasha.
Ga abin da zan yi idan ni ne ku, lokacin da kuke kira, ku fara da taya murnar nasarar da aka samu a Gaza. Ku nuna cewa kun goyi bayan Trump a wannan fanni, kuma ku ce kuna ganin shi a matsayin mutum mai son zaman lafiya. Wannan zai sa kiran ya tafi daidai yadda ake so.
Bugu da ƙari, Witkoff ya roƙe su cewa Putin ya kira Trump kafin wani muhimmin taro da Zelensky da zai yi a fadar White House. Daga nan kuma ya shiga batun da ya fi tayar da hankali.
Ga abin da nake tunani, mu tsara wani shiri mai mataki 20 kanmu wanda muka yi a Gaza. Na san abin zai iya kawo ga zaman lafiya, wataƙila ma a samu musayar yankuna. Amma mi magana cikin fata mai kyau, ina ganin shugaba zai ban man babban iko domin kammala wannan yarjejeniya.
Na yadda zai taya murna, zai ce Trump mutum ne mai neman zaman lafiya, wannan duka zai faɗa.
To tambaya anan ita ce, me yasa wannan wayar tarho kuma ce bullo wayar tarhon ya zama babbar barna? Saboda Witkoff ya yi magana kan cewa Ukraine za ta hakura da wasu yankunanta, wato Ukraine ta miƙa wasu yankuna ga Rasha, da kuma buƙatan Putin ya kira kafin Zelensky ya isa Washington. A hakikanin gaskiya Trump ya yi magana da Putin kafin Zelensky ya isa fadar White House. Shi kuma Zelensky ya shiga fadar da tsammanin zai samu babban makami, wato Tomahawk, amma bai samu ba. Bayan hakan kuma aka wayi gari da wani shiri na zaman lafiya wanda ya daidai da abubuwan da Witkoff ya tattauna a wannan waya. A Washington wannan ya zama gagarumin rikici. Sai dai bayan an tambayi Trump game da hakan, ga abin da ya faɗi.
To Ukraine. He's going to sell Ukraine to Russia. That's what
Haba, ai wannan al'adar yin yarjejeniya ce, ba komai bane, ana koya ɓangaren yadda za su shawo kan juna.
Very standard form of negotiation.
Fadar Kremlin kuwa ta bayyana cewa an fitar da wannan tattaunawa ne domin tarwatsa batun zaman lafiya. To yanzu dai tambayoyin da ke yawo shine, shin Washington ke rubuta shirin zaman lafiya na Ukraine ko kuma Moscow ce a gaban komai? Domin fassarar tattaunawar tasu ta nuna cewa Rasha ba wai kawai mai halartar taro ba ce, ita ke riƙe da alƙalamin da ake rubuta yarjejeniyar. Da haka shin kuna ganin cewa bayan bulluwar wannan batu za a cimma yarjejeniya ko kaka? Za mu jira mu gani. Yanzu kuma bara mu leƙa gabashin Asiya. Ƙasar Taiwan na shirin tara dala biliyan 40 domin tsaron kansu. Kuma wannan ba wai kasafin kuɗin ƙasar bane na yau da kullum. Kuɗi ne da za a tara a cikin gida domin saka su wajen sayan jiragen yaƙi marasa matuƙa drones, makamai masu linzami, ƙananan jiragen yaƙi na ruwa da kuma ƙera makamai a cikin gida don kare kansu daga mamayar ƙasar Sin.
Sai dai wannan shiri ya haifar da babban cece-kuce a cikin gida, kasancewar shugaban ƙasar na Taiwan bai da rinjaye a majalisar dokoki. Shugaban ƙasar da Lee Chin-ta ya roƙi majalisar ta amince da wannan sabon ƙunshi na tsaro na dala biliyan 40, adadin da ba a taɓa kaiwa ba a tarihi. Amma tambayar ita ce, me yasa ƙasar Taiwan ke hanzarta ɗaukar wannan babban mataki haka? Amsar dai a bayan take, matsin lamba da ƙasar Sin na ƙaruwa. Beijing tana nuna cewa za ta yi amfani da ƙarfi don haɗe ƙasar Taiwan zuwa ƙasa guda da Sin.
北京当局近来全面推进。
Beijing ta zaɓi shekarar 2027 a matsayin shekarar kammala karɓe Taiwan da ƙarfi. Suna ta ƙara ƙarfin ayyukan soji, horo da shiga yankunan Taiwan domin tsoratarwa da tilasta rungumar haɗewar.
近期以来，
Bugu da ƙari, wata matsin lambar na fitowa daga Amurka. Gwamnatin Trump ta daɗe tana cewa lallai Taiwan ta ƙara kuɗin da take kashewa na tsaro zuwa kaso 5 na GDP ɗinta. Yanzu tana kashe kusan rabin wannan adadi ne. Kuma wannan shiri na dala biliyan 40 daga Taiwan abu ne da ya daidai da bukatun gwamnatin Trump. Kuma lallai ba zai korafi ba. A ganinsa, abokan Amurka su ya dace da su kare kawunansu ta hanyar siyan makamai daga Amurka. Sai dai babban matsalar tana cikin gida, kamar na faɗa muku a baya. Jam'iyyar shugaban ƙasar Taiwan ba ta da rinjaye a majalisa. Jam'iyyar adawa Nationalist Party ta ce shirin yana da tsada matuƙa kuma zai tilasta wa Taiwan cin bashi mai nauyin gaske. Sun kuma nuna cewa gwamnati ba ta kammala biyan kuɗin kayan yaƙin ta karɓa a baya ba, kamar jiragen yaƙi na F-16 da kuma sabbin jiragen ruwa na ƙarƙashin wato submarine, wanda aka kira da ɓata kuɗi. Amma shugaba Lai ya dage, ya kwatanta barazanar da ƙasin da lokutan gab da yaƙin duniya na biyu. Yana mai cewa dole ne Taiwan ta zama ƙasa guda wacce ta tsaya tsayin daka kan tsaronta ba tare da ta nuna rauni ba. Jakadan Amurka a Taipei Raymond Green ya goyi bayan wannan shirin dala biliyan 40, yana mai cewa tsaro ba batu ba ne na jam'iyyun siyasa, dole ne kowa ya haɗa kai a gudu tare a tsira tare. To yanzu dai yanke hukunci na ƙarshe game da wannan sabon shirin dala biliyan 40 yana hannun majalisar dokokin Taiwan. Amurka na goyon bayan sayar da makaman, Trump kuma zai amince da tura su nan take. Amma kafin hakan ya faru, dole ne shugaba Lee Ching-te ya lallashi majalisarsa, sannan kuma ya lallashi jama'ar Taiwan, ya gaya musu cewa wannan shiri ne mai daraja, shiri ne da ake buƙata domin kare kai daga abin da suka kira da babbar barazana daga Sin. Beijing tana gefe tana kallon duk al'amarin da ke faruwa da ido guda yayin da suke ɗauki ba daɗi da ƙasar Japan duk akan Taiwan ɗin. Kuma ana kyauta da zaton idan har suka iya haɗa wannan kuɗi dala biliyan 40 suka sayo makamai daga Amurka, ba makawa Beijing ba za ta ji daɗi ba, kuma dole ta mai da martani ta kowace hanya. Yanzu tambayar da ta rage ita ce, shin lallai China na shirin mamaye ƙasar Taiwan a shekarar 2027? Sannan idan suka ƙi ta lalama, akwai yiwuwar su yi amfani da makami? Tambaya ta ƙarshe, ya sakamakon hakan zai kasance? Lokaci ne kawai zai ba mu amsoshin waɗannan tambayoyi. Labarinmu na ƙarshe kuma ya fito ne da ƙasar Namibia, inda duniya ta mai da hankali ba kan manufofi ko siyasa ba, face sunan wani ɗan siyasa. A jiya 26 ga watan Nuwamba, 'yan ƙasar sun kaɗa kuri'a a zaɓen ƙananan hukumomi. Zaben bai kamata a ce ya ja hankalin duniya ba saboda ba mataki ba ne na shugaban ƙasa, mataki ne na ƙananan hukumomi ba ma jiha ba. Amma sunan wani mutum ɗaya ya sa zaɓen ya yi suna. Adolf Hitler Uunona, ɗan siyasa mai shekaru 59 kuma tsohon kansila ɗan jam'iyyar SWAPO wanda ake sa ran zai ƙara lashe zaɓe a wannan karo. Uunona ya shafa shekaru da dama yana wakiltar mazaɓarsa ƙarƙashin jam'iyyar SWAPO, babbar jam'iyya mai ci a yanzu haka. A shekarar 2020 ya samu kusan kaso 85 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada, abin da ya sa yawancin masu nazari ke ganin zai iya ƙara lashe zaɓe a mazaɓar tasa ta Ompundja. Sai dai ba wannan ba ne ya sa labarin zaɓen ya shiga jaridun duniya, face sunansa wanda ya daidai da na tsohon shugaban ƙasar Jamus da ƙasashen duniya da dama suke ɗauka a matsayin azzalumi, Adolf Hitler. Shine abin da ya sa hankalin duniya ya koma Namibia. Sai dai Uunona ya fito fili ƙarara ya bayyana cewa sam ba shi da wata alaƙa ko tunani irin na ƙungiyar Nazi. Ga kuma abin da ya faɗa dangane da wannan suna nashi. Mahaifina ne ya samu wannan suna, a lokacin bai san menene Adolf Hitler ke nufi ba. Ni kuma na taso ina ɗaukar sa a matsayin suna kamar na kowa, sai da na zama matashi ne na fahimci tarihin mutumin da yake son mamaye duniya, Adolf Hitler. Uunona ya ƙara da cewa yanzu lokaci ya ƙure, ba zai iya canza sunan nasa ba saboda yana kan duk wasu takardu nasa a hukumance. A Namibia kuma sunan Jamusawa abu ne da ya zama ruwan dare. Kasancewar ƙasar Jamus ita ta yi musu mulkin mallaka har zuwa shekarar 1915. Abin da ya bar ungoyi, garuruwa da sunayen da ƙamshin Jamus fiye da yadda ake tunani. Don haka abin da duniya ke ɗauka a matsayin abin mamaki ga yankin abu ne na al'ada. A kafafen sada zumunta kuwa kowa na ta wallafa nashi barkwancin da sunan Uunona.
Har ma wani na cewa a shekarar 2025 ne kawai Hitler zai lashe zaɓe, kuma hakan bai zama mummunan labari ba. Sai dai bayan duka barkwancin akwai siyasa mai nauyi. Jam'iyyar SWAPO ita ke riƙe da Namibia tun daga shekarar 1990, amma ƙarfinta ya fara raguwa. A zaɓen baya jam'iyyar ta rasa manyan garuruwa har guda 30. Sai dai arewacin ƙasar inda Uunona yake, SWAPO har yanzu tana da ƙarfi sosai. Ƙididdiga ta farko ta nuna cewa lallai Uunona zai iya yin nasara. Yanzu tambaya ita ce, idan ya nasara me zai faru? Shin zai ci gaba da zama a kujerarsa a masa yankin kamar yadda yake a da, kuma mutanensa za su ci gaba da kallon ayyukansa na ci gaba a maimakon sunansa? Abu guda ne da ya tabbata, ko da a ce zaɓen ya kasance na cikin gida, sunan nasa zai ci gaba da jan hankalin duniya. Wannan nasara idan ta faru za ta zama ɗaya daga cikin labaran siyasa mafi ban dariya amma na gaskiya a shekarar 2025. To halin yanzu dai an kammala zaɓe a Namibia, inda ake jiran sakamako. Kuma idan har Uunona ya nasara, lallai sunansa zai ƙara baibaye duniya fiye da tsammani. Sai dai a cewarsa shi ba yana siyasa ba ne don mamaye duniya, sai don mazaɓarsa kawai.
To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Jama'a, ga kyautar kuɗi idan kuna so. Sai dai ina so ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ku fahimta. Fcent shafi ne na yanar gizo da ke wallafa duk wasu labarai dangane da harkar crypto, forex da dai sauran harkoki na finance. Za ku iya bibiya hawa da tashin kasuwar crypto da duk wasu labarai da suka dangane kasuwar, amma kuma ba kyauta ba. A matsayin tukuici ko kuma in ce sakamako na shiga shafin nasa a kowace rana, akwai kyautar kuɗi da suke bayarwa a siga wani abu da suke kira da gems. Su waɗannan gems ɗin idan ka tara su za ka iya sauya su su koma dala, sannan ka zare 'yan silallanka. Za ka iya samun daga $5, $20 har ma $100, ya dai danganta. Amma kafin nuna muku yadda za ku samu waɗannan gems ɗin, ga yadda za ku rijista. Ku duba link ɗin shafin a bio ɗina idan a TikTok kuke kallo, in a YouTube ne ko Facebook kuma ku duba ƙasan comment section.
Kuna taɓa wannan link ɗin nan zai kawo ku. Abin da za ku fara yi shine ku taɓa nan inda ku ga country code ɗin nan. Akwai country code na kowace ƙasa, sai ka zaɓi na ƙasar ka. Sai ka zo ka sa number wayarka da ka tabbatar da cewa kana WhatsApp da ita ba tare da ka sa ziran farko ba. Kana gama ka zo ka taɓa send verification code. Za a tura maka code ɗin a WhatsApp ɗinka. Inda ku ga invitation code ba sai kun saba saboda kun taɓa link ɗin automatically zai bayyana. Abu na gaba, ku yi creating password, wato mabuɗin sirri, sai ku yi confirming, ku sake rubuta abin da kuka rubuta a sama anan confirm password. Daga nan kuma za su tambaye ka kai verify shin kai mutum ne, are you a human? Da kai shikenan ka taɓa register fakat. Kana yin login nan gurin zai kawo ka, sai ka taɓa personal center. A nan ne za ka yi task inda za a baka wannan gems ɗin. Kana zuwa nan abin da kawai za ka yi shine ka taɓa sign in. Da kai sign in ka gama aikin ka, za a baka waɗannan gems ɗin guda biyu. Akwai cash gem da kuma blue gem. Gems ne da kowannen su za ka iya sauyawa ya koma dala.
Dangane da yadda za ku sauya gems ɗinku su koma dala sannan ku zara 'yan kuɗaɗen ku kuma, mu haɗu da ku a part 2 saboda bana so wannan bidiyo ya yi tsayi. Ko ba komai kun samu hanyar samun na data a kullum. Wannan ba harka bace na sa ₦10 ka samu miliyan 1. Kyauta ce daga Allah. Mu haɗu da ku a part 2. Waƙoƙin Hausa na da matuƙar daɗi sosai kuma suna yawo a faɗin duniya fiye da yadda kuke tsammani, domin akwai mutane kimanin miliyan 94 a faɗin duniya da ke amfani da harshen Hausa. Sai ya tambaya ita ce, me yasa mafi yawancin mawaƙan Hausa ba sa samun kuɗaɗe da waƙoƙinsu? Sai dai idan sun je gidan bikin an gayyace su kenan, ko kuma idan wani ya biya su waƙe shi. Ta iya yiwa mawaƙin da ka fi so yana da baiwa daidai gwargwado, sai dai a bayan fage yana ɗan fama da rashin kuɗi. Ko su sun san da wannan, musamman ma masu tasowa. Amma shin ko menene dalili? Mafi yawancin mawaƙan Hausa, musamman mawaƙan Hausa hip hop, ba sa samun kuɗi kwata-kwata da waƙoƙinsu sai ma daga ɗan baya-bayan nan. Kuma ba don waƙoƙin nasu ba daɗi ba, ko don wai ba a sauraro, ko kuma ba sa abubuwan da suka kamata, duk suna wannan. Kawai dai ku ne ba kwa sauraron waƙoƙin ta hanyoyin da suka dace har alkhairin ya je gare su. Mafi yawancin masu tsayawa da kafafuwarsu a industry suna yi ne don suna da sana'a a gefe. Da yawan Hausa, ko kuma in ce da yawan 'yan arewacin Najeriya, na sauraron waƙoƙi ne ta hanyar zuwa wajen masu turi su biya kuɗi a tura musu, a maimakon amfani da hanyoyin sauraron waƙoƙi na zamani da ake kira da song streaming platforms a turance, kamar su Audiomack, Boomplay, Spotify, YouTube, Apple Music da dai sauransu. Idan har da gaske kake kana ƙaunar waƙoƙin Hausa da Hausa hip hop da mawaƙan, kana son ganin sun je wani mataki, sun cimma wani abu a rayuwa, to dole sai ka sauke ɗaya daga cikin waɗannan manhajoji a wayarka. Domin ta hanyar sauraron waƙoƙinsu za a riga biyan su 'yan kuɗaɗe, a maimakon ka je wajen mai turi ka biya shi kuɗi ya tura maka. Wannan ba talla ba ce, ba biya na suka yi ba, kawai dai nayi ne domin ina son ganin mawaƙan Hausa sun ci gaba. Kar ku manta ku yi sharing, ku yi like, ku yi comment.